Amfanin motsa jiki ga mata masu juna biyu don samun ƙoshin lafiya a lokacin rainon ciki da kuma haihuwa. A duk lokacin da mace ta samu juna biyu, takan ɗauki lokaci tana zama waje ɗaya da nufin hutawa saboda laulayin ciki da kasala da kuma ciwon baya. Hakan ya sa Waraka Media Concept Development Hub ta yi wani duba dangane da abubuwan da ke haifar da hakan. Motsa jiki ga mata masu juna biyu. Motsa jiki yana da alfanu sosai ga mata masu juna biyu. Sai dai idan cikin ya zo da wasu matsaloli da za su hana motsawa, ana so mace mai juna biyu tana motsawa akai-akai, ko da hakan baya cikin tsarin rayuwarta. Motsa jiki akai-akai yana taimakawa jikin mai juna biyu ya saba da canjin da ta zo da shi a sanadiyyar cikin da take ɗauke da shi, kamar irin su cushewar ciki lokacin juna biyu, kumburin jiki, ciwon baya, yawan damuwa. Motsa jiki kan taimaka wajen ba da ƙwarin gwiwa da juriya ga mai juna biyu. Motsa jiki ga mai juna biyu na sa ta yi bacci a lokacin da take ɗauke da juna biyun. Haka kuma, motsa jikin kan ƙara mata lafiya lokacin ciki da kuma lokacin naƙuda. Waɗanne irin motsa jiki ya kamata mace mai juna biyu ta yi? Motsa jiki ga mata masu juna biyu ya rabu kala daban-daban, kamar irin su Kegel, tafiya, linƙaya, tuƙa keke da kuma yoga. Menene Kegel kuma yaya ake yin shi? Kegel wani nau'in motsa jiki ne wanda ake so masu juna biyu su dinga yi. Mace mai juna biyu za ta riƙe kwankwasonta ta riƙa zuwa daga hagu zuwa dama a dukkan ɓangarorin ƙashin da yake wajen ƙugu, wanda ya haɗa da juya kwankwaso. Wannan motsa jiki yana ƙarfafa jijiyoyin ƙugun mai juna biyu da ma ƙashin ƙugun nata gaba ɗaya, ta yadda in ta zo naƙuda za ta zo mata da sauƙi. Adadin tsawon lokacin da ya kamata mai juna biyu ta yi a lokacin motsa jiki, wannan ya danganci ƙarfin jikinta da motsa jiki. Mai juna biyu za ta iya fara motsa jiki na tsawon minti 5, sai kuma ta koma tana yin na tsawon minti 10 zuwa minti 15 har zuwa minti 30. Abubuwan lura dangane da motsa jiki ga mace mai juna biyu. Wajibi ne mace mai juna biyu ta ƙauracewa motsa jiki a wajen da yake da tsananin zafi. Ana so mace mai juna biyu ta ƙauracewa yin duk wani nau'in motsa jiki da zai rinƙa sawa tana sama da ƙasa. Kasancewar ba a son ƙugunta ya ci karo da wani abu wanda zai iya jawo mata matsala. Wannan kuwa ya haɗa da ƙauracewa yin amfani da abin hawa wanda ka iya yin sama da ƙasa a lokaci guda, kamar irin su gudu a babur ko mota da dai sauransu. Ana so mace mai juna biyu ta ƙauracewa nau'ikan motsa jiki da ake haɗa jiki da jiki, kamar irin su hockey wato ƙwallon gora, basketball, ƙwallon kwando, soccer, ƙwallon ƙafa, horse racing riding wato sukuwar doki da tseren doki. Abubuwan da mai juna biyu ya kamata ta lura da su a lokacin motsa jiki su ne: vaginal bleeding, zubowar jini, chest pain, ciwon ƙirji, dizziness, gani dishi-dishi, fluid leaking from vagina, zubowar ruwa ko ɓarkewar ruwa. Duk sanda mai juna biyu ta ga wannan alamomin yayin motsa jikinta, to ta garzaya asibiti. Motsa jiki ga mai juna biyu wani fanni ne na samun sauƙin naƙuda da kuma lafiyarta da na jariri gaba ɗaya. Binta Garba Kawo, Waraka Media Concept Development